Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, masoyanmu masu kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa, musamman masu kallon shiri na mai dogon zango mai suna Matar Mutum Biyu. Suna na Babangida Kahutu, kamar yadda kuka sani. Ina so in yi amfani da wannan dama in sanar muku cewa in kun kalli shirin fim ɗin Matar Mutum Biyu a tashar Arewa 24, to za ku iya kallon ci gaban shi akan YouTube channel ɗinmu mai suna Kahutu Entertainment. Sannan shirin fim ɗin Matar Mutum Biyu ba a maimaita shi a tashar Arewa 24. Duk mai son ganin maimaici zai iya zuwa ya kalla a YouTube channel ɗinmu mai suna Kahutu Entertainment. Ina muku godiya da kallon shirin fim ɗin Matar Mutum Biyu. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, amin. Nagode.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da rudani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Ko ma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu.
Ko ma dai me zaka ce ka ce, amma gaskiya ka fiye ci. Ha. Ai idan na biye maka, farka kawai za mu yi muga abincin gidan nan ya ƙare.
To idan sun ƙare, ke ce ke siyowa? Idan ke ce ke siyo abincin gidan nan, ki faɗa mini.
To ai gaskiya ce, a dai riƙa sassauta a ciki gaskiya.
Sakina, wai me yasa ba kiya son mutunta ni a matsayina na mijinki? A duk lokacin da zan ƙoƙarin sake yin abu, sai kin yi ƙoƙarin yanda zaki ki ɓata min rai.
To gaskiya dai ni na gaji, kuma yanzu ba zan iya yin girki ba. Dan kai zaka iya, ga ka ga hanyar kicin, sai ka je ka yi.
Sakina, ni ke gaya ma wannan magana? Idan har zan yi, ga kicin can, to zan yi.
Sai ka je ka ci gaba da yi, ni dai ba zan yi ba tunda haka ka ɗora a kanka mutum sai ci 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 kawai. Hai. Ƙaddara dai kawai.
Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Ko ma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne.
Batun kes ɗin Maryam Ibrahim fa?
Akwai shaida da nake so mu gabatar a kotu a zama na gaba. Kuma ina kyautata zaton insha Allah wannan shaida ita ce za ta kawo ƙarshen wannan kes ɗin.
Barista, na ce yaya ake ciki ne a cikin wannan al'amarin namu ne?
Kamar yadda na ma bayani, ranka ya daɗe. A yanzu mun samu haɗin kan Barista Hassan, wanda shi ne mataimaki ga Barista Faruk.
Kuma mun yi alƙawari da shi cewa insha Allah yau ko gobe za mu haɗu da shi in Allah yadda.
Gaskiya ya kamata a ce an kawo ƙarshen kes ɗin nan saboda babu sarƙaƙiya a ciki sosai, tunda akwai shaidu bayyanannu.
Eh, ita shari'a ka san saɓanin hankali. Amma dai ina da yaƙinin cewa in Allah yadda ta kusa zuwa ƙarshe.
To Allah ya sa.
To alhamdulillah. Ina ganin tun da hakan ta kasance bai kamata a zauna a jira har sai ya ne ku neme shi mana ku gan shi.
Ai yanda muka da shi ranka daɗe shi ne zai neme mu, ba mu za mu neme shi ba. Kuma lokacin da zai kira mu suna tare da Barista Faruk. Idan kuma aka kira ba a ɗauka ba, to kaga zai yi zargin shi Barista Hassan ɗin. Kuma kaga hakan zai iya zama matsala a tattare da mu.
Gaskiya ne.
Kaga ga text ɗin nasa ma ya shigo yanzu.
To. To shikenan, me muke jira? Mu tafi kawai.
Bari mu je.
Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.
Ah, barista, ina jin ka.
Nawa ne farashin ku?
Naira miliyan 2.
A tunaninka naira miliyan 2 ce farashin amanata?
Wani bayani kake so kai mana?
Ƙawata, wai yaushe za ki je ku haɗu da Alhaji Babba ne?
Ai ba rana balle wata.
Allah sarki ƙawata, kuma yana ta min labarin ki, ya ce kina da kirki. Har ma ya yi kewarki.
Kin san masu iya magana suka ce ana babbakar giwa wa zai jiyo ƙaurin zomo?
Ban gane me kike son ki faɗa ba.
Ai kuma ni da Alhaji Babba sai ran da ƙwarorin nan suka gama harƙallarsu.
Gaskiya ƙawata, a harkan nan babu amana.
Amana fa kika ce. Haba ƙawata, mu da muka kasa riƙe amanar mazajenmu, yaushe za mu riƙe amanar wani ɗan iska a waje?
A zama na gaba za mu gabatar da shaidar da za ta tabbatar da laifin da ake tuhuma a marar shi. Sai dai akwai hanya guda ɗaya wacce za ku iya kawar da ita.
Wace hanya ce wannan?
Kana da labarin cewa Maryam Ibrahim ta haɗu da cutar amnesia, wato cutar mantuwa?
Ai kawai wannan rayuwar iya kuɗinka iya shagalinka, barikinka aljihunka. A ki gane mana.
Gaskiya ne, in dai ɓangaren ba da kuɗi ne fa, dole sai wa'innan ƙwarorin.
Ai ni sai yanzu na san Alhaji Babba ashe san mana kawai yake yi.
Ƙawata, idanuwanki fa sun fara buɗewa da yawa.
A'a, to in ban da ke wannan rayuwar, ai buɗewar idonki su ne jarinki. A'a, ki gane mana haba. Yaushe za ka tsaya kanka ya kulle?
Ba ku da matsala. Mu haɗu a kotu.
Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu.
Tabbas al'amarin akwai abin mamaki. Amma fa ta wani ɓangaren ka gode wa Allah da ya baka mata wacce bata damu da ƙyale-ƙyalen duniya ba.
Hakika haka ne, domin a halin yanzu yanda zamani ya juya, mata akan irin waɗannan ƙyale-ƙyalen ake fasa aurensu. Wasu suna haƙiƙancewa akan dina da fati, wanda kuma babu su a cikin addininmu.
Shi yasa na ce ka gode wa Allah, saboda a halin da muke ciki yanzu da wahala ka samu mace irin Rumaisa wacce irin wannan shagulgulan ba sa gabanta.
Allah na gode maka da ka bani mace kamila mai sanin ya kamata.
Barista, waya batun kes ɗin Maryam Ibrahim fa?
Barista kenan. Na ga fa kamar kwana 2 kafi ni interest akan wannan kes ɗin.
Ai al'amarin kes ɗin ne, barista, yana bani mamaki, kuma sannan ina tausayawa yarinyar sosai.
Babu komai. Ai na tabbata gaskiya za ta yi halinta. Sannan kuma duk wani kes da yake gabanmu za mu ajiye shi a gefe tukunna sai mun gama wannan sabga aure da ta taso mana.
Abin da ya kamata kenan.
To ni fa na fita, sai na dawo.
Ban gane kin fita ba. Ina za ki je?
Au, ya haƙuri, na manta ban faɗa maka ba, zan fita unguwa. Yau ma in ban da kai Dauda, yanzu wace mace ce take tsayuwa sai ta faɗa mijinta zan za ta unguwa?
Wai wannan wani irin rashin mutunci ne? Kullum baya raguwa sai gaba yake yi. To ko da ma a ce da izini za ki fita, ya dace a ce kin kama kafa kin fita ba tare da kin bani breakfast ba?
To Allah ya baka haƙuri, amma gaskiya ni ban da lokacin da zan tsaya zan dafa maka abinci yanzu. Ga can ruwan zafi a plus, akwai biredin nan da ka shigo da shi jiya da daddare cikin firij. In kuma abinci kake so ka yi, ga kicin can, sai ka shiga, akwai gas akwai komai, sai ka yi. Tun da dama yau Asabar ba fita aiki za ka yi ba.
To wai ma ina za ki je? Lallai sai kin faɗa min inda za ki je. In ba haka ba inda za ki fita daga cikin gidan nan.
Eh? Kanka kuma ake ji, ka ga fitata.
Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu.
Kai, ni fa hankalina bai kwanta da zaman Maryam a wannan asibitin ba. Kuma ma me yasa Barista Hassan yake da interest akan wannan kes ɗin fiye da ni da nake leading ɗinsa? Kai.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil Tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun ƙware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewan al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7 sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janu Farmasir Gobir saman Bene.
Ayye matar mutum biyu, ayye ga matar.
Barista Faruk, wai me dalilin da ya sa kuma ka matsa kake so dole sai an canza wa yarinyar nan asibiti?
Dakta, kawai ina so a yi mata transfer ne daga wannan asibitin saboda hankalina bai kwanta da zamanta a nan ba. Kes ɗin da yake kanta kes ne mai sarƙaƙiya kuma ya haɗa da mutane masu haɗari, kuma yawancin mutanen sun san tana wannan asibitin.
To, wannan abu ne mai sauƙi, amma dole sai an kashe kuɗaɗe da dama, kuma sai an kai ta asibiti mai daraja wanda ya kai wannan ko kuma wanda ya fi wannan. So, ya kake ganin za a yi kenan?
Wannan ba matsala ba ne, Dakta. Ni dai babban burina shine a yi mata transfer daga wannan asibitin zuwa wani asibitin ba tare da kowa ya sani ba.
To shikenan. Dr. Safiya, ina da wata patient da nake so za a yi transfer ɗinta daga asibitinmu zuwa asibitin ku.
Babu wata matsala. To shikenan. Za ki ji ni yanzu nan. Barista Faruk, za ka ajiye mana kuɗi ₦150,000 kafin gudanar da wannan aikin.
Wannan ba matsala ba ne, dakta. A bani account sai na yi transfer.
Ga account number.
Kai! Wallahi ba zai yiwu ba. Babu wani mahaluki ko mace ko namiji da ya isa ya ci amana ta an zuba masa ido. Kuma ina son ka sani, duk mutumin da ya ci amana ta, wa billahi azim sai na ci amana sa dan sai na rama.
Ranka ya daɗe, ba fa lalle ba ne barista Hassan ya yaudare mu ne. Ba mamaki an samu coincidence ne akan wannan harkar.
Ko da coincidence ko babu coincidence, haƙƙinka ne ka gano me yake faruwa, don akan haka nake biyan ka. Ina ɗiban maƙudan kuɗi in baka, saboda haka na baka ƙanƙanin lokaci ka gano abin da yake faruwa. Now get out of my sight.
Ranka ya daɗe, ya maganar sauka da yanka kuwa?
Wallahi ana yi, dan yanzu ma na baro su suna yi.
Hakan ya yi kyau. Shi dama lamarin irin wannan ai gaskiya ka gani ina so na yi amma kuma na gagarai.
To ya za a yi, abin ne sai an daure tukunna.
Gaskiya ne.
Eh.
Amma ranka daɗe da ko da ke ita addu'a gaskiya ce. Addu'a gaskiya ce, ranka daɗe. Wallahi.
Ba waya ake ma ba ne, ka ɗaga mana.
Samun ɗaya. Hello? Me kuma ya faru? Kai min bayani mana. Kuma ka tabbatar ɗakin da na gaya maka nan suka shiga? Ok, gani nan.
Yanzu da ba dan Allah ya sa na haɗu da ke ba, haka zaki kama ki fita daga cikin gidan nan, Allah kaɗai san dawo ki sai mama ta gani.
Ban gane sai mama ta gani ba.
To da kika kama ki fita, ina zaki je?
Gaskiya ni baka kyauta min ba, baka min adalci ba. Yanzu kawaye na duk suna can, kowace ta zo ta. An jima kaɗan aka ga ba a ganni ba, a dinga yi da ni ana min dariya ana an hana ni zuwa.
Ƙawayen ki ɗin banza, ƙawayen ki ɗin wofi. Taron tsintsiya ba shara. Ke Sakina, bari in gaya miki, wallahi ki mai da hankalinki a cikin gidan nan. In kuma ba haka ba.
In ba haka ba me? In ba haka ba me? Me za ka yi? Ai wallahi tun da kai abin da ranka yake so kuma za ka ga abin da baka so wallahi. Mu zuba ni da kai.
Ranka ya daɗe, zan je gida, wani abu urgent ya taso min.
Ok, to ba matsala. Za ka je ka dawo ne koko dai sai dai miwa?
Ito kai tsaye ba na ce ba gaskiya, sai dai abin da hali yayi.
To ba matsala, sai mun yi magana. Hello, salamu alaikum. What?
An karɓe lasisin asibiti na ne sakamakon abin da ya faru. Sannan ana caji na da rashin tabbatar da aiki mai kyau a cikin asibitinmu da kuma yin wasarere da rayuwar fesha.
Na gani, kuma dama na san hakan za ta faru. Insha Allahu za a dawo ma da lasin ɗinka, za ka ci gaba da aiki nan ba da daɗewa ba.
Yaushe hakan za ta tabbata?
To, bana ce ba, amma insha Allahu nan kusa za a dawo ma da lasisin ka ka ci gaba da aiki.
To Ubangiji Allah ya yarda, kuma Ubangiji Allah ya shige mana gaba, Allah ya saka maka da alheri.
Amin summa amin. Ba matsala, dakta.
Nagode.
Nagode. Nagode, dakta.
Ni zan sauka.
Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma.
Wai ke baki san dare yayi ba ne ba za ki je ki kwanta ba?
Ce maka nan ina jin bacci ko kuma cewa nan yanzu zan kwanta. Baka ga kayan jikina ba ne ba? Ai tunda dai ka ga ban sa kayan bacci ba to ba lokacin bacci.
Idan na fahimta dai chatting ɗinki ya fiye miki muhimmanci.
Eh, ba yanzu zan yi bacci ba, kaga. In za ka yi bacci ka je ka yi bacci, in kuma ba bacci za ka yi ba sai ka zauna ka ci gaba da jira na, don ni yanzu ban sa lokacin tashi daga nan gurin ba. Aikin banza, da rana ka iya rashin mutunci sai dare yayi ka zo kana yawo ka gagara bacci. To ina nan ba inda zani.
Ango ka sha kamshi.
Wato za ka fara tsokanar taka ko?
To ai gaskiya ya faɗa, tunda muka to bakin ka kasa ruwa.
To ta ya bakina zai rufu? Yau fa ɗaurin aure na, kuma yanzu ma muna kan hanya can za mu je.
A ƙwarai.
To mallam, ko ya zo shi da shi kenan ko? To mallam, ina wakilin Rumaisa?
Ni ne wakilin Rumaisa.
Kai na Faruku?
Eh, ni ne na Faru.
To zo ku siga sai ka nema a wajensa.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Allah ga ta mala. Lafiya alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ni Malam Garba na zo nema ɗana Faruku auren Rumaisa.
Alhamdulillah. To ni Habibu nake, ɗan uwan mahaifin Rumaisa. Na ba Faruku ɗanka auren Rumaisa.
To alhamdulillah, to na karɓa.
A bisa sadakin kuma 50,000.
To alhamdulillah, eh sadaki dama an ba da sadaki.
An ba da sadaki. Eh, an ba da sadaki. To alhamdulillah.
Salatu annabi 10.
Salatin annabi 10 gaisuwa ga annabi. Allah ba mu damuna mai albarka. Amin.
Ayatul kursi da li'ilafi kafa ɗaiɗai.
Ayatul kursi da li'ilafi.
Rabbana atina fid dunya.
Amin ya rabbi. Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To Allah tabbatar da alheri.
Amin summa amin.
Ango ango.
Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene? Wata rana sai an gane, ranar da sirka za a tone.
Lafiya?
Alhaji ne yake kira na.
To me yana tashin hankali, ki daga mana.
Da lambar sa fa ta Najeriya yake kira na.
Lambar Najeriya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji ya dawo kenan, anti.
Hello?
Ina airport, sauka ta kenan. Na kira lambar direba ba ta tafiya. Ɗauko mota ki zo ki ɗauke ni yanzu.
Okay. Kin gani? Gashi nan ya ce ya dawo in zo airport in ɗauke shi.
Eh? Ki zo ki ɗauke shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matar mutum biyu, wata Gana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimnai.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Ina neman alfarmar wannan kotu.
A inda kai tsaye bayan na tafi, na je tana zaune, na bi ta bayanta na harbe ta da bindiga.
Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta tsaya ta yi kyakkyawan bincike kafin zartar da wannan hukunci.
Da hannu na ɗauki bidiyon nan. Malam Awolu da bakinsa ya furcin shi wannan kisan.
Mutum ya yi furici da bakinsa.
Ya mai girma mai shari'a, wannan kes ɗin ya zo mana da wata sabuwar sarƙaƙiya.
Da ta hukunta shi daidai da abin da ya faɗa da bakinsa.